Barakatuh.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da namu baki ɗaya da malamanmu.
Amin ya hayyu ya qayyum, mun gode sosai.
Ya ce malam, tambayoyi na guda biyu ne da ke alaƙa da juna.
Na'am.
Wato ana iya amfani da nisabin azurfa, wato silver, don cire zakka? Yake cewa lura da cewa nisabin zinare, wato gold, ya yi sama da yawa. Akwai jama'a da yawa wadda in za su yi amfani da wannan nisabin ba za su cire zakka ba, amma inda azurfa ne za su iya cirewa. Shine ke neman ƙarin bayani a wajen malam.
Na'am. Ya halatta a yi aiki da nisabin azurfa, silver, a cire zakka, ba sai na zinare ba. Akwai Majma'ul Fiqhil Islamic, Islamic Fiqh Council na Rabitatul Alamil Islami, wanda ƙasashe da yawa suna cikin wannan, hatta Najeriya memba ne a cikin wannan din. Ya kai akalla ƙasashe 57 a duniya sukan zauna su duba matsalar da ya shafi Muslim world su yi fatawa. A cikin karar na Majma'ul Fiqhil Islami, karar na shida, akwai bugawa da aka yi a littafi shafi na 101 da 102, sun ce ya halatta a riƙa aiki da nisabin azurfa a cire zakka, ba sai na zinare ba. Kuma ina ga committees ɗinmu da ke wayar da kai akan zakka a Najeriya, iya da kyau su ba wannan muhimmanci, wannan kwamiti mai albarka, Allah ya kara musu albarka. Saboda cewa a ka'ida daman da naira da riyal da dala, ai daman estimation ake yi, kiyasi ake akan zinare a cire zakka. In ka ɗauki nisabin zinare da ake cire zakka a gram, wato gold, usually yana kaman 85 grams ne, wani lokaci ya kai 87, within that range ne. Amma in ka ɗauki na azurfa, gram ɗin yakan kai 595, wani lokaci ya kai har zuwa 605, a wannan range ɗin ne. Amma nisabi na zinare da ya kai 85 grams zuwa 90, wanda a wannan wurin yake fluctuating, in ka auna shi da dala misali, za ka ga ya kai dala 16,000 ko abin da ya kama da haka. In ka mai da shi naira, kamar yanzu nisabin bana a Najeriya sun ce kamar 18.4 miliyan naira ne zuwa 18.5. To kaga in ka ɗauki nisabin zinare, sai wanda ya mallaki naira miliyan 18 da 'yan kai ta shekara kuma mallaka tasa zai cire zakka. Amma in ka yi converting wannan dala ɗin zuwa azurfa, 595 grams na azurfa, za ka ga wanda ya mallaki dala 1,600 zai cire zakka. So a nan kaga in ka hada sai ga wanda ya mallaki naira miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 akwai zakka a kansa. Amma in kiyasi akan zinare ne, wanda ya mallaki miliyan 17 ma babu zakka a kansa. So karar nasu na Majma'ul Fiqhil Islami, karar na shida, wannan namba 101, 102 har 103, kuma ita ce fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, ita ce fatawa da Sheikh bin Baz rahimahullah shi ma ya bayar, cewa don a samu falalan cire zakka da kuma amfanar da wanda aka bawa, sun yi recommending cewa akwai falala mutum ya riƙa aiki da nisabin azurfa ba na zinare ba. Na farko, idan mutum yana da naira miliyan 3 ya shekara kace cire zakka, ba fa yadda muke zaton an takura masa ba ne, taimakonsa aka yi. Ita zakkar da ka cire, na farko tana ƙara wa dukiya albarka, na biyu tana tsaftace dukiyarka, na uku tana kare dukiyarka daga fitintinu da dama, na huɗu abin da kake da dukiyar Allah ta'ala yana ƙara rubanya maka shi. Don me? Don zakka rukuni ne a cikin rukunan addini. Kaga yin da kai idan ka cire an taimake ka, kai kuma da ka cire sai ka ba wa talaka, to ka taimake shi, saboda talaka iya da buƙata. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin zuwa ƙarshe, Suratul Tauba aya ta 60. A nan da ka cire ka bashi, kaga mai miliyan 3 in ya cire ya taimaka. Amma in ka ɗauki kiyasin zinare, mai miliyan 17 ma ba sai ya cire ba. So kaga a nan ka taimaka. Ita kuma zakka, abin da nake kiranta da shi shine divine poverty eradication program ne, wato wani tsarin yaƙi da talauci ne da yake daga wurin Allah. Allah ne ya tsara shi, wani poverty eradication ne. Duk shekara na dukiya mai shi ya cire 1 over 40 ya ba wanda bai da shi, kashi ne cikin 40. Kaga wani tsari ne na Allah na yaƙi da talauci. So don haka abin da ya fi dacewa, Ga waɗannan committees masu albarka, ina ba da shawara cewa yana da kyau a riƙa wayar da kan mutane akan cire zakka da azurfa ba da zinare ba, don daman kiyasi ne, kuma daman nasu ya yi magana akan zinare da azurfa. To saboda mu samu falalan yawaita zakka da yawaita masu cirewa da yawaitan dukiyar da za a bayar, sai mu duba ƙaramin nisabi kamar yadda waɗannan ainihin majma'a na musulmai da lajina suka ba da fatawa akan muhimmancinsa. Wallahu ta'ala a'alam.
Malam, tambayarsa ta biyu yake cewa idan mutum yana da zinari wadda bai kai nisabin zakka ba, kuma yana da azurfa shi ma bai kai nisabin zakka ba, zai iya haɗa su su biyun ya cire musu, tunda dai in ya haɗa su za su kai nisabi, ya cire musu zakka?
A magana mafi inganci wannan ba a haɗawa, ita ce ƙauli rajihi, dogaro da maganar Imam Annawawi rahmatullahi alaihi cikin Almajmu, volume na 5, namba na 503 zuwa 505, yana cewa akwai malamai da suke da fahimtar ana iya, misali, zinaren ka bai kai zakka ba, azurfa bai kai zakka ba, amma in ka hada su wuri ɗaya kai total ya kai a yi zakka. Shin za a hada ko ba za a hada bai ce a magana mafi inganci ba za a hada ba, shi ya fi inganci akan malaman cewa za a hada. Na farko, nassosin da suka magana akan zakka sun yi magana ne akan kowanne daga cikinsu daban-daban, kamar hadisin Ubada ibn Samit da ke bayani az-zahab bil zahab wal fidda bil fidda. Kaga da ya zo yana magana akan koda exchange ne, canjin kuɗi, bai yadda ya hada zinare da azurfa ba, sai ya kira su daban-daban. Na biyu kuma ya ce abin da ke ƙara bayyana cewa da zinare da azurfa ba kuɗi ne ɗaya ba shine idan za mu yi canjin zinare da zinare, ya halatta da maka ƙari ko bai halatta ba? Bai halatta ba. A wannan wuri in na maka ƙari a canji bai halatta ba. Canjin naira, new currency, kana son naira 1,000 sabuwa a 100,000 sabuwa, sai ka ba da tsofi 110,000 aka baka, a nan haramun ne, 10,000 da ka ƙara riba ne. Amma idan ana sai da 140,000, in za ka kai ka karɓi sabi za ka ba da 150,000, sai wani ya zo da dala, sai aka ce to dalar nan canjinta a kasuwa 140,000 ne, amma in kana neman sabin kuɗi za mu baka only 130,000 a sabi, tsofi 140,000, sai ka amince, a nan ba riba ba ne, don dala da naira daban-daban ne. So an samu tafadul tsakaninsu, wannan bai zama riba ba. Amma tsakanin sabuwar naira da tsohuwar naira, in an samu fifiko wajen canji, wannan riba ya shiga. Ke sa kana son sabon kuɗi sai dai ka saye shi da kuɗin wata ƙasa, amma ba da naira irinsa ba, sai dai da wani kuɗi na daban. To a nan gurin sai ya ce kaga ai in za ka canja zinare da azurfa, ya halatta a samu fifiko ko bai halatta ba? Ya halatta. To tun da ya halatta, ashe kuɗin ba iri ɗaya ba ne. Don haka babu dama a haɗa zinare da azurfa wuri ɗaya don a cire musu zakka a dunkule, sai dai kowanne a ɗauke shi a ƙashin kansa. In ya kai zakka a cire, in bai kai zakka ba to kada a cire, amma ba dama a haɗa. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da na injiniya da kuma na sauran musulmai baki.
Wani injiniya ciki? Kaga ya samu attachment, har wani murmushi yake, ban taba ji yayi murmushi ba sai da aka yi attachment ɗinsa. Arama dan goya shi ko a dan ture shi? A goya ko? To arama ce a goya ka. To amin ya hayyo ya kayyo.
Sai ce dan Allah malam a taimaka mana da amsar wannan tambayar.
Na'am.
Malam, tambaya ce tsakanin halal da haram. Yake cewa malam, tambayar ita ce mutum ne yana da kuɗi a cikin OPay account ɗinsa. Duk 24 hours, wato duk rana, akwai wani abu da yake karuwa a kan kuɗinsa. To shi ne muke son sanin wannan kuɗin da suke karuwa menene matsayinsu? Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Fatawa Manaril Islam, volume na biyu da aka tattara, ya yi magana akan interest da riba kan matsala ta namba na 443 zuwa 400 da 433 da 34 da 35, A wannan shafi guda uku duka yayin magana akan matsala mai kama da wannan. A magana mafi inganci, ya ce wannan riba ne. In summary, yadda OPay account yake, iya da kyau a fahimta. Na san background na OPay account saboda ina DG ne da 2018 aka bude startup din. So mun taimaka musu da policies da enabling environment. Kuma lokacin da na zama in charge of communication and digital economy a 2020-2021, mun taimaka da policies da enabling environment da ya taimaka OPay daga bude shi a shekara 3 ya kai matsayin unicorn. Unicorn shine startup da ke da market value da ya kai 1 billion USD, dala biliyan 1. Shi yasa a lokacin OPay din suka zo musamman ina office godiya gare ni, saboda ni na taimaka musu da policies da ya shafi broadband penetration, NIN and SIM registration, price na data da ya sauka, Nigeria Startup Act da makamantansu. Shi ya taimaka musu. Lokacin sun zo min office, ina ga wata Juma'a ne, on the 28th of October ko 2022, haka ne. Lokacin president din OPay din sunansa Olu Akanmu, Olu Akanmu. Amma daga baya na ji a wurin July 2023 ya yi stepping down, wani ya karba. So ya yi leading team din gaba ɗaya suka sami a office, sun zo godiya akan abin da aka yi, aka taimaka musu. Shi ya taimaka kamfanin, kamfanin ya ci gaba, suka samu kaza da kaza. Musamman suka zo muka wuni da su a Abuja. Bayan sun koma suka ƙara yin letter ta godiya, suka ƙara turo mini. Babban abin da ya taimaki OPay ya bunƙasa, kamar da suka faɗa, waɗannan policies da muka yi ne. Daga ciki na ƙarshe da ya taimaka musu, lokacin da na ce sai an yi haɗa NIN da SIM, suka ce samar da wannan NIN ɗin ya yi matuƙar taimaka matuƙa da gaske. Na biyu, broadband penetration ya taimaka sosai. Digital literacy policy ya taimaka sosai. A wannan lokacin take kan
فاستجاب لهم ربهم أني